Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an rantsar da mutumin da ke shirin zama Prime Minister na bakwai a Birtaniya matsayin ɗan majalisa sa'o'i bayan Keir Starmer ya sanar da yin murabus. Amurka ta ce za ta jingina takunkumin da ta kakaba wa Iran na wato na haƙo mai da kuma fitar da shi zuwa ƙasashe. A Najeriya, rahotanni daga jihar Neja na cewa wasu gungun mutane akan babura sun mamaye garin Zugurma.
Akwai tashin hankali gaskiya Allah, don suna tare da makamai waɗanda suke gaskiya Allah ko ga jami'an tsaro ni dai ban taɓa ganin su ba. Shiga ta sojoji na suka yi, kowa shi da rawani kuma. Gaskiya mutane kam sun ji tsoro, amma kuma daga baya da aka gane ba su komi, wallahi mutane sun taru an saurare su.
To a kuma cikin shirin nan gaba za ku ji fitaccen dan wasan nan Messi ya zama ɗan wasan da ya fi kowane cin ƙwallaye a duk tarihin gasar cin kofin duniya da ke gudana yanzu haka, amma duk sai bayan Haruna Shehu Tangaza ya karanto mana labaran duniya.
An rantsar da mutumin da ke shirin zama Firaminista na bakwai a Birtaniya cikin shekaru 10 a matsayin ɗan majalisa, sa'o'i bayan Keir Starmer ya sanar da yin murabus.
There's worse to come tomorrow, with more than half the country.
Andy Burnham, tsohon magajin garin Manchester, ya samu gagarumin nasara a zaɓen cike gurbi a makon da ya gabata, kuma ya tabbatar da cewa zai tsaya takarar shugabancin jam'iyyar Labour mai mulki. Ya zuwa yanzu babu wanda ya ce shi ma zai tsaya takara don karawa da shi. Mr. Burnham ya ƙi kawar da yiwuwar ya kira zaɓen gama gari na gaggawa, abin da wasu manyan 'yan adawa da dama suka buƙata. A gasar cin kofin duniya da ke gudana yanzu haka, fitaccen ɗan wasan gaban nan na ƙasar Argentina Lionel Messi ya zama ɗan wasan da ya fi kowane cin ƙwallaye a duk tarihin gasar. Ya zura ƙwallo ta 17 da ta 18 a gasar cin kofin duniya a wasan su da Austria jim kaɗan bayan ya kasa cin bugun penalty. Cin ƙwallaye uku rigis a wasan Argentina na farko ya same su ya cimma fitaccen ɗan wasan Jamus Miroslav Klose a yawan cin ƙwallo a gasar, wanda ya kafa tarihin cin ƙwallaye mafiya yawa a baya da cin ƙwallo 16. Mai sharhi kan wasa na BBC ya ce a wasan Messi ya sake haskaka gasar shekaru 4 bayan ya jagoranci Argentina zuwa ga gasar, wato zuwa ga cin kofin na duniya. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baitulmalin Amurka ya ce zai jingine takunkumin da ya kakaba wa Iran na haƙo mai da kuma fitar da shi zuwa ƙasashen waje har na tsawon kwanaki 60. Sakamakon farko na zahiri daga tattaunawar da wato daga tattaunawar sulhun da ake yi. Sakataren Baitulmalin Scott Bessent ya bayyana cewa dalilin haka shine alkawalin da Tehran ta yi na ba da izinin wucewa ta mashigin Hormuz kyauta da kuma ba masu sa ido na hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa damar shiga Iran. Tun da farko dai ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi ya yi maraba da ci gaban da ake samu, amma ya ƙara da cewa gwajin farko na haƙiƙa na ko yarjejeniyar za ta tabbata shine yadda za a dakatar da faɗan da ake yi a Lebanon tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙwararru kan yarjejeniyar zaman lafiya ta dogon lokaci a wannan makon a ƙasar Switzerland bayan manyan wakilan ƙasashen sun fice. Ministan makamashi na Qatar ya ce haɗarin fashewar iskar gas da ya kashe mutane 13 a cikin daren jiya ba zai shafi aikin fitar da iskar gas ɗin ba zuwa ƙasashen waje. Da yake bayar da sabbin bayanai kan lamarin, Sa'ad Alka'abi ya ce wasu mutane 66 kuma sun jikkata, amma babu wani haɗari ga muhalli. Jami'ai sun ce fashewar ta afku ne a lokacin da ma'aikatan ke ƙoƙarin sake buɗe masana'antar a yankin masana'antu na Ras Laffan, inda babbar cibiyar samar da iskar gas a duniya take. An dakatar da ayyukan masana'antar ne bayan harin da Iran ta kai mata a watan Maris. Kimanin mutane 18 ne ake jin sun mutu a yammacin Faransa sakamakon tsananin zafi da ya addabi sassan Turai. An tsinci Wato an samu wasu yara biyu a mace waɗanda bisa ga dukkan alamu sun mutu ne sakamakon bugun zafi bayan da suka makale a cikin wata mota a garin Carpentras da ke kudancin ƙasar. Mahukuntan birnin Bodoma sun ce tsofaffi uku a yankin sun mutu sakamakon matsalar ta zafi. Akwai kuma mutane 10 wani abu da suka nutse a ruwa waɗanda suka shiga domin samun sa'ida daga zafin, wanda har yanzu bai kai ma ƙololuwarsa ba. Wakilin BBC ya ce tsananin zafin zai fi muni fiye da kowane lokaci a gobe, inda kusan wato a kusan rabin ƙasar inda aka riga aka ƙure ma'aunin kashedi game da zafin. Ɗaruruwan makarantun Faransa sun rufe ko kuma sun rage yawan awoyin aiki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka, Haruna Shehu Tangaza. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. An rantsar da mutumin da ke shirin zama Prime Minister na bakwai a Birtaniya cikin shekaru 10 a matsayin ɗan majalisa sa'o'i bayan Keir Starmer ya sanar da yin murabus. Andy Burnham, wanda tsohon magajin garin Manchester ne wanda kuma ya samu gagarumin nasara a zaɓen cika gurbi a makon da ya gabata, ya tabbatar da cewa zai tsaya takarar shugabancin jam'iyyar Labour mai mulki. Zuwa yanzu dai shi kaɗai ne ya bayyana ra'ayinsa na neman wannan mukami. Ga rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Sa'o'i kaɗan da murabus ɗin Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer, an fara ganin wani yanayi mai kama da bikin rantsar da magajin shi. Andy Burnham ya ƙi amincewa da kiraye-kirayen yawancin 'yan adawa na a gudanar da babban zaɓe cikin gaggawa. Murabus ɗin Mr. Starmer a ƙasa da shekaru 2 da fara aiki ya biyo bayan shan kayan da jam'iyyar Labour ta yi a zaɓukan ƙananan hukumomi, wani lamari da ya rage masa farin jini. Matakin da tsohon sakataren lafiyar Birtaniya Wes Streeting ya ɗauka na goyon bayan Burnham samun babban aiki na nufin sabon ɗan majalisa mai wakiltar Makerfield zai samu nasara da goyon bayan sauran 'yan majalisa. Idan har ba a samu wanda zai tsaya takara da Mr. Andy ba, to nan da makonni kaɗan zai tare a fadar gwamnatin Birtaniya a matsayin sabon firaminista. Sai dai 'yan adawa na cewa ba shi da ƙwarewar ɗaukar nauyin. A ɓangare guda, yawancin 'yan jam'iyyar Labour sun mai da hankali kan wanda zai maye gurbin sabon firaministan da abin da zai faru a nan gaba. Hotunan tsohon magajin birnin Greater Manchester kewaye da ɗaruruwan 'yan majalisa na jam'iyyar Labour sun fara karaɗe kafofin yada labarai, cikinsu kuwa har da mataimakiyar firaminista Angela Rayner. Shugabannin ƙasashen duniya da yana ci gaba da tsokaci kan murabus ɗin da Starmer ya yi. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya gode wa Starmer kan goyon bayan da ya bai wa ƙasarsa a yaƙinta da Rasha. Firaministan Canada Mark Carney ya ce duniya za ta zauna lafiya ne kaɗai idan aminai sun haɗa kai, kuma wannan aikin da Starmer ya yi kenan. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa kuwa godiya ya yi ga Starmer na ƙara yauƙin alaƙa tsakanin ƙasarsa da Birtaniya da farfaɗo da dangantaka tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai da Birtaniyar. Starmer dai shine firaministan Birtaniya na shida cikin shekaru 10, ya kuma fuskanci rashin goyon baya daga 'yan jam'iyyarsa na Labour, wanda ke tababar dacewarsa kan nasarar su a zaɓe mai zuwa.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To rahotanni daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya na cewa wasu gungun mutane akan babura sanye da kayan sojoji sun mamaye garin Zugurma na jihar Niger. Mutanen dai sun tara jama'ar garin tare da su mai yi masu wa'azi, inda suka gargaɗe su da kiyaye sharuɗan da suka ɗora su a kai ko su ɗauki mataki a kansu. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Waɗannan mutane da ke kan babura da kuma suka yi shiga irin ta sojoji ɗauke da manyan makamai sun mamaye garin na Zugurma. A lokaci ɗaya suka tara mutanen garin tare da yi musu abin da 'yan garin suka kira da wa'azi. Mazauna Zugurma sun ce mutanen da suka shiga garin da adadin su ya kai 30 sun yi kama da Lakurawa, duk da babu wani cikakken bayanin da ya tabbatar da haka. Wannan da ya nemi a saka ya sunansa wani ɗan garin ne, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Kamin da ya masu je sun aiko cewa za su yi wa'azi. Suka je masallaci suna wa'azi, ana saurare sun ce a zo a saurare su mana, su sun hista a yi musu kyakkyawar fahimta, su ba 'yan ta'adda ba ne, su suna dai ziyara ga yara suna wa'azi da sauransu, da wanda yake bai hidda zakka za su hidda zakka.
Wani irin wa'azi ne suka yi wa jama'a?
Wa'azin dai da suke yi gaskiya suna dai jan kunnen mutane cewa a ji tsoron Allah, a yi kaza, a yi kaza. To shi dai ne wannan wa'azin dai da suke yi, ba wani abun gaba.
Baya gare shi akwai wani gargaɗi haka da suka yi wa mutane idan har ba su zo suka saurare su ba?
A gaskiya ba su yi wannan gargaɗi na cewa in ba a bi su ba za su yi wani abu, ba su yi wannan ba gaskiya Allah.
Wani ƙarin bayani to za ka yi akan siffar su waɗannan mutanen?
To siffar dai waɗannan mutane akwai tashin hankali gaskiya Allah, don suna tare da makamai waɗanda suke gaskiya Allah ko ga jami'an tsaro ni dai ban taɓa ganin su ba. Shiga ta sojoji na suka yi, kowa shi da rawani kuma.
Wani hali to ake ciki da garin bayan ziyarar da su waɗannan mutanen suka kai?
Gaskiya mutane kam sun ji tsoro, amma kuma daga baya da aka gane ba su komi, wallahi mutane sun taru an saurare su.
Kamar sun yi wasu bayanin cewa za su iya dawowa su ci gaba da wa'azin ko ɗaukar wani mataki haka?
Eh, lalle yan ce sun ce za su dawo su ƙara wa'azi, da ranar da za su dawo wallahi ban sani ba. A taimaka mana ya zama an sa tsaro, kaga an sa tsaro to talaka zai ji dama ya tafi domin abin da ya ci.
Haka ma wani ɗan garin da bai yarda a naɗi muryarsa ba ya shaida min cewa a cikin wa'azin nasu sun gargaɗi masu shan taba sigari da duk wani mai alaka da 'yan bindiga ko barayi da su daina ko kuma su ɗauki mataki a kansu. To koya masana lamuran tsaro ke kallon wannan lamari? Ga Dr. Kabiru Adamu, masanin tsaro a nahiyar Afirka.
Baya bayan nan an samu irin wayannan 'yan bindiga wayansu wanda suke da alaka da kungiyoyi masu ikirarin jihadi suke laifuka iri-iri daban-daban. Da farko da an fara suna zaune tare ne irin wayannan ƙungiyoyin, wato da 'yan wanda suke ikirarin jihadi da wanda kuma ba jihadin suke ikirari ba. Sai muka fara ganin wani lokaci ana samun haɗin kai tsakankanin irin wayannan ƙungiyoyin. Abinda za mu ce ta da hankali shine makaman da muka gani a hannunsu, da kasancewa kuma da rana tsaka suka zo suna irin wayannan ababen. To haɗin kai ya kama da gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, sannan kuma tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa. A taƙaice dai dole ne sai an wannan don a magance irin wayannan yanayin da 'yan bindiga suke hitowa, kusan suna da iko suna abubuwan da suke, ba yanayi ba ne wadda za ta haifan ma ƙasa ɗa mai ido.
Jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, tamkar wasu jihohin arewacin ƙasar, tare da tana fama da matsalar tsaro daga 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram da kuma Lakurawa, inda a kwanan nan kalubalen na tsaro ke ƙara yawaita a sassan jihar, lamarin da ya jefa dubban jama'a cikin tashin hankali. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kan matsalar tsaron, inda sojojin Operation Fansan Yamma suka ce sun samu wata babbar nasara a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sojojin sun ce sun samu wannan nasara ne a yayin wani aiki da suka gudanar a jihohin Sokoto da Katsina da zimmar kawar da 'yan bindiga a yankin. Ga rahoton da Abda Halilu ya haɗa mana.
Sojojin na Najeriya sun yi nasarar kawar da wani tako da 'yan bindiga suka yi na yin garkuwa da mutane da kuma fatattakar 'yan bindigar da gano wata babban maɓoyar makaman 'yan bindigar da kuma dabbobin da suka sace. A game da wannan wargazar da kuɗin na 'yan bindigar, lamarin ya waƙa ne a lokacin da 'yan bindigar suka yi kutsen shiga garin Tureta na jihar Sokoto a ranar 21 ga wannan wata na Yuni domin kama jama'a su yi garkuwa da su. Hakan ta samu ne ta hanyar amfani da bayanan sirri, kuma 'yan bindiga suka yi watsi da yin hakan. Sojojin sun yi ƙoƙarin daƙile satar dabbobi da 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin yi a garin Sulubawa Gidan Kare, duk a jihar ta Sokoto. Kuma sojojin sun yi tabiyar sauyin 'yan bindiga duk da ganin kwantan ɓauna da 'yan bindiga suke masu. Kuma suka kwato wasu dabbobi da babura biyu da 'yan bindiga ke amfani da su. A wani ci gaba da nasara da sojojin suka yi kuma, sun yi wani kuce na ba zata ga 'yan bindiga a yankin Matazu na jihar Katsina a ranar 22 ga wannan wata na Yuni, inda bayan wani kwashi ba daɗi tsakanin sojojin da 'yan bindiga, sojojin suka kashe su 'yan bindiga biyu, a inda dama daga cikin 'yan bindiga suka arce da harbin bindiga a jikinsu. Sojojin sun yi nasarar gano bindiga mai jigida da kuma wata bindiga guda samfurin AK-47 da albarusai masu yawa da babura uku da kuma kayayyakin sadarwa da 'yan bindiga suke amfani da su da dabbobi da dama da 'yan bindiga suka sace. Wannan nasarori da sojojin suka yi na nuna kwarewa da iyawa aiki da sadaukarwa da ke ga sojojin na Operation Fansan Yamma, cewar kakakin rundunar Lieutenant Colonel Aliyu Danja, wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Abda Halilu, sashen Hausan BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Kabarin kace ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.